Mai farar aniya, ina fatan dai ka tashi cikin farin ciki a wannan farar safiyar, wanda nake tsammanin jin fararen kalamai daga farin saurayi mai faran hali, mai fararen haƙora, mai farar fuska, mai farar zuciya. Fararen kalamanka ne kawai za su sanyaya min zuciyata, kamar yadda farar fuskarka take haskaka ruhina. Da fatan dai za ka yi breakfast da fararen abinci. Good morning ya wani ɓangare na jikina.
Ta nan kuma kika bullo wata sabuwa Zina. Zina. Da kin sani da baki wahala kanki. Zina, ai da kin sani da ma baki wahal da kanki ba.
Salamu alaikum. Ya Musa, ina wuni?
Na Siyama, ya gari? An dawo daga su?
Wallahi an dawo. Yawwa. A Hajiya Zina. In ce ko kin kawo mai yayan nawa ti ya sha. Ta kawo maka ti ko?
Na sha.
To masha Allah. Zan je yi wanka.
To shike.
Har yanzu bai reply ɗin text ɗina ba, kuma bai kira ni a waya ba. Sai dai kuma fa ban sa sunana a text ɗin ba, ko dai bai gane ni ce ba.
Aba my beauty. Ai ba a karo ɗaya bane kawai zai yi replying ɗinki. Sai kin sake jajjefa mai wasu da yawa tukunna. Amma na san a duk inda yake, a duk inda yake a yanzu, na tabbatar da kin riga kin gama jirkita mai tunanin shi.
Kana nufin kenan ci gaba kenan?
Zafafa kuwa masu zafi.
Kana nufin kenan ci gaba kenan?
Kawai abin da nake so da ke shine Allah ya kai ɗan damo ga harawa, domin duk abin da ya taɓa hanci dole idanu su yi ruwa. Kin gane? Relax, haba my beauty. Just relax.